إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan maraice na Lahadi, 9 ga watan Jumadal Akhir, a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 30 ga watan 11 a shekara ta 2025 miladiya, a wannan anguwa ta Tetegun a cikin birnin Accra a ƙasar Ghana. Bisa ga ƙaddarawar Ubangiji, tun shekaran jiya muke gudanar da wa'azuzzuka. Kuma wa'azuzzukan, kamar yadda duk wanda yake bibiya ya ji ko ya gani, sun faro daga tushe, shine magana akan tauhidi da kuma magana akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tauhidi dan a yaƙi shirka, sunna dan ta kori bid'a. Allah ya saka wa ɗan uwa Barista Ishaq, wanda ya cike mana da topic na uku, wanda shine magana akan makarimul akhlaq. Daman shi Musulunci aƙida ce da ibada da kuma mu'amala. Idan muka kalli ayoyin Alƙur'ani mai girma, haka suke jera waɗannan topic ɗin guda uku: su yi magana akan aƙida, su dawo kan ibada, su tafi zuwa ga mu'amala. Wani lokaci sukan fara da aƙida, su kai ga mu'amala, sannan a ƙarshe su kawo ibada don su nuna muhimmancin mu'amala. Kuma wannan abu ne wanda dukkanin wata al'umma da Allah subhanahu wata'ala ya taɓa turowa a duniya akan wannan tsari ya ɗora su. Su kula da aƙida, su kula da ibada, kuma su kula da mu'amala. Duk yadda ka kai da kyan aƙidarka, idan baka yi ibada ba, kana da matsala. Domin al'imanu ne wal amalu salih. Innal ladhina amanu ne wa amilus salihat. Daka al'imanu faqat la yakfi. To haka nan, duk yadda ka kai da imaninka da duk yadda ka kai da ibadarka, in baka da mu'amala, har yanzu kana da matsala. Bari mu ba da misali kaɗan dangane da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi faɗakarwa game da waɗannan al'amura. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari game da al'ummomin da suka gabace mu, su ne al'ummar Yahud, ko ka ce a dunkule ahlul kitab, ko ka ce Banu Isra'il. Allah ya ce: wa iz akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. Sannan ya ce: wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Tuna yayin da muka yi alkawari da Banu Isra'ilawa. Alkawari na farko shine muka ce da su: la ta'buduna illa Allah. La ta'buduna labari ne, amma da ma'anar umarni. La ta'buduna, ba kwa bautatawa, abin nufi kada ku bautatawa. To amma za mu ga an kawo abin khabar Amma ma'anarsa amru ne, domin wannan sanannen salo ne a zancen Larabawa. Domin inda umarni Allah yake nufi a nan, to da wannan fi'ili mudari'i din sai ya zama majzumi da la, sai ya zama a madadin la ta'buduna ay la ta'budu, kamar yadda Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu. Kaga nan umarni ne amma na hani. To a can la ta'buduna, kada ku bauta wa kowa, illa Allah, sai Allah. Kaga maganar aqida kenan. Wa bil walidaini ihsanan, kuma iyaye bi ku kyautata musu. Wa dhil qurba, makusanta, wal yatama, marayu, wal masakin, miskinai, wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane kyakkyawan magana. Kaga wannan duk mu'amalat ne. To sannan sai Allah ya ce wa aqimus sala, kuma ku tsai da sallah. An gabatar da mu'amala akan ibada dan a nuna maka mahimmancin mu'amala, tare da cewa a yadda tsarin yake daga tauhidi sai ibada sai mu'amala. Wannan misali na farko kenan. A wata ayar cikin suratul Nisa Allah ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabili وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. In ka tafi can gaba sai ka tadda ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Kaga nan ma an gabatar da aqida, an biyo da mu'amala, sannan kuma aka yi magana akan ibada. To haka nan idan ka tafi a ƙarshen suratul An'ami, kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, har izuwa ƙarshe. To haka ne in ka tafi suratul Isra, Ubangiji ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wakhfid lahumu janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To abin da wannan duk yake nuna mana, ya ƴan uwa, duk mutumin da zai yi addinin musulunci to sai ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku. Aqidarka ta zamo ta tsarkaka, ka kaɗaita Allah, ka guji shirka, ka yi riƙo da sunna, ka nisanci bid'a, to sannan kuma ka samu kyakkyawan mu'amala tsakaninka da bayin Allah ƴan uwanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Al-Adab al-Mufrad, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce, hadisin Abu Huraira, ya ce inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq, ni kadai an aiko ni ne daman dan in cika kyawawan ɗabi'u. Shi yasa Allah ya dora shi a kansu domin ya zama jagoransu kuma domin ai koyi da shi wajen aiwatar da su. Ubangiji madaukakin sarki yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shaida, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan manya-manyan ɗabi'u, ɗabi'u na girma. Barista ya yi mana ishara zuwa ga hadisin Khadija, hadisin Bad'ul Wahayi, hadisin Haris bin Hisham, hadisin farko cikin Sahih Bukhari. Lokacin da mala'ika Jibril ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kogon Hira, annabi ya gan shi ya firgita ya tsorata, ya dawo gida wajen matarsa Khadija. Yana gaya mata ya ga abin da ya tsoratar da shi, ya ji tsoron wani abu na iya samunsa. Sai ta rantse ta ce wallahi la yukhzika Allahu abada. Na rantse Allah ba zai taɓa kunyatar da kai ba. Nana Khadija ba wahayi ake mata ba. Amma bai yasa ta rantse ta faɗa abin da bai faru ba sai nan gaba zai faru? Saboda tana da ilimi na tajruba yau da gobe.
Domin shi ilimi iri biyu ne, akwai ilimin littafi, akwai ilimi na rayuwa. Ilimin littafi yaro yana iya samu, ilimin rayuwa kuwa sai wanda ya kwana biyu. To Nana Khadija ta kwana biyu, don haka ta san yau da gobe ta nuna matuƙar mutum ya ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u to baya mummunan ƙarshe. Duk mutumin da kaga yayi mummunan ƙarshe to bayi da kyawawan ɗabi'u. To sai ta faɗi dalilanta da yasa ta rantsi ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa taɓewa ba, ba zai taɓa yin mummunan ƙarshe ba. Kai mai duk halayya irin tasa ma ba zai yi hakan ba. Innaka latasilur rahima wa tahmilul kalla wa taksibul ma'duma wa taqri dhaifa wa tu'inu ala jawanibil haqq. Ta faɗi waɗannan ɗabi'u guda biyar, ta ce duk mai su baya taɓewa. Cikin abin da malam barista ya ta mana jan hankali a kansa, wanda idan muka dawo kamar yadda ayoyi suka jera mana, za ku ga cikin kyawawan ɗabi'un da Allah ya zana a Ƙur'ani, farko shine kyautata mu'amala da iyaye. Domin a duniya cikin ‘yan adam ba wanda za ka kyautatawa ka samu lada sama da iyayenka in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbata a hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ayyun nasi ahaqqu bi husni sahabati? Waye a cikin mutane yafi cancanta da in kyautatawa? Ubangiji yayi ta gaya mana wabil walidaini ihsana, wabil walidaini ihsana. To wannan sahabin yana son ya samu fassara da fashin baki daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan muka kalli doran Alqur'ani game da kyautatawa iyaye, za mu ɗauka cewa kamar raba musu haƙƙin ake yi 50-50. Tunda Allah ya ce wabil walidaini, iyaye biyu, ihsanan, ai ahsinu ilaihima ihsanan. Aka kawo masdari li yadulla alal mubalagha. Ku kai matuƙa wajen kyautata musu. A madadin Allah ya ce iyaye ku yi musu kaza, ku yi musu kaza, ku yi musu kaza, sai bai faɗi haka ba. Kawai sai ya ce ku matuƙar kyautata musu. Duk abin da sunansa kyautatawa kuma bai saba wa shari'a ba, an yadda kai wa iyayenka. Kuma wannan ya danganta ne daga uba zuwa uba, daga uwa zuwa uwa, kuma ya danganta da al'ada. Yanzu zaka ga abin da wani yayi wa babansa, baban ya sa masa albarka, wani idan yayi wa babansa irin wannan sai ya tsine masa. Wani yana bani labari, yana da mahaifiya, Allah ya mata tsawon rai, ta tsufa. Ita a duniya ba abin da take so kullum sai in dare ya je siyo mata tsire, kuma tsiren mai kuli-kuli. Idan ya kawo mata tsiren ya ajiye, har yanzu ranta bai yi fari ba, bata ji daɗi ba, sai ya tsaya ta cinye. Kuma kai ka san dai tauna irin ta tsoho. To ko ta cinye ɗin bata sallame shi ba, sai ya juyo baya ta masa dundu ɗin, sai ta ce to Allah ya maka albarka, ta shi ka tashi. To kaga dole sai yayi wannan, shine ya kyautata wa mahaifiyarsa. Yanzu da zai kawo tsiren ya ajiye, bai jira ta cinye ba, kwana za ta yi tana fushi da shi da shi. To sannan a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta gaya mana falalar iyaye da martabarsu, ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Yaddar Allah tana cikin yaddar iyaye biyu, fushin Allah yana cikin fushin iyaye biyu. Abin nufi, in dai iyayenka suna fushi da kai, to ka sani Allah ma yana fushi da kai, ko ka kwana kana sallah, ko ka kwana kana dawafi. In dai abin da suke fushin nan da kai a kansa ba saɓan Allah ba ne, to ka sani Allah ma yana fushi da kai. A wani hadisin manzo Allah ya ce alwalidu awsatu abwabil janna. Shi mahaifi Shine tsakiyar ƙyauren ƙofar aljanna ga ɗansa. Abin nufi, in bai matsa ba, ba za ka iya shiga aljanna ba, duk aikinka na alkhairi. Wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce zan je jihadi tare da kai. Kun san dai jihadi da falalar jihadi da falalar shahada. Amma Annabi ya kalle shi ya ce, a hayyun walidak, iyayenka biyu suna da rai? Ya ce eh, suna da rai. Sai Annabi ya ce, irji fa fihi ma fajahid, koma gida ka je kai jihadin rabuwa da su lafiya. Yana daga cikin albarkar iyaye shine duk abin da suka roƙa wa ɗansu Allah yana karɓa. Cikin addu'o'in da Allah yake karɓa akwai addu'ar iyaye akan ɗansu. Shi yasa wasu malaman tarihi suke cewa Annabi Musa annabin Allah ne cikin ulul azmi minar rusul, bal yana da darajar da ba kowane annabi yake da ita ba, domin Allah yana magana da Musa kai tsaye ko da yaushe. Wa kallama Allah Musa takliman, falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Daka cikin kowane lokaci Allah yana magana da Annabi Musa. Amma duk da wannan matsayin na Annabi Musa, kuma ku kalli kafirci irin na Fir'auna, Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna suka yi wa Fir'auna addu'a, mummunar addu'a baƙa. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana dumis ala amwalihim. Musa ne yake addu'a, Haruna kuma yana amin. Washdud ala qulubihim, amin. Fala yu'minu hatta yarawul azab al alim, amin. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Annabi Musa ya bakar addu'a, dan uwansa Haruna ya ce amin, kuma akan mafi kin bayi a wajen Allah shine Fir'auna. Amma duk da haka Allah bai karɓa addu'ar Annabi Musa akan Fir'auna ba sai da aka yi shekara 40. Malamai suka ce abin da yasa saboda a lokacin Fir'auna yana da uwa kuma yana kyautata mata kuma ta ne masa addu'a. Addu'ar Annabi ma ta kasa huda shi saboda addu'ar uwarsa. To ina ga kai ba Fir'auna ba, Annabi Musa bai maka mummunan addu'a ba, kana kyautata wa uwarka, kuma kana tsammanin wani maki zai iya tasiri a kanka? Wallahi ba zai yi ba, abadan. To da haka mahaifiya, tare da Allah ya ce a kyautata wa iyaye duka, amma tana da wata khasiyya, tana da wata daraja ta musamman, tana da wani haƙƙi ɗoriya akan na mahaifi. Kamar yadda Malam Barista a cikin wa'azi ya ba mu misali na mahaifiya da irin yadda waɗansu suke cutar da ita, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana daman cikin fitintunin ƙarshen zamani akwai saɓa wa iyaye mata, saboda rauninsu, saboda kuma taɓarɓarewa al'amura, wanda ya fi cancantar ka kyautatawa amma kuma a samu shi ka fi munanawa. Wannan yana daga cikin alamomi na fitinar ƙarshen zamani, kuma alamomi na tashin alkiyama marasa kyau. To wancan sahabi a hadisin da nake karanto mana ya zo ya tambayi Annabi, wa ya fi cancanta in fi kyautatawa a cikin mutane? Sai manzo Allah ya ce mahaifiyarka. Ya sake cewa thumma man, sewa? Qala ummuk. Ya sake cewa mahaifiyarka. Thumma man, ya sake cewa sewa? Qala ummuk, mahaifiyarka. Qala thumma man? Qala thumma abak, thumma adanaka adanak. Yace to sannan sai babanka, sai kuma sauran danginka makusanta. Ma'ana uwa tana da haƙƙi ninki uku, uba yana da haƙƙi kaso ɗaya. Idan da raba musu zaka yi a cikin 100, to mahaifiya ana ba ta 75 ne, mahaifi kuma a bashi me 25. To wannan musamman a lokacin da mahaifiyar ba ta ƙarƙashin kulawar mahaifin, sun rabu. Amma idan kuma mahaifiya tana ƙarƙashin kulawar mahaifi fa, to kuma sawun giwa ya take na raƙumi. An yadda ta fi shi haƙƙi, amma kuma da nakan da natan kuma duk ƙarƙashin nasa yake. Ma'ana kai da kaya mallakar wuya. To sannan ya ƴan uwa masu albarka, a wajen Ahlus sunna ne zaka rinka jin irin wannan wa'azi dalla dalla, filla filla, na faɗar girman iyaye da haƙƙoƙin iyaye. Malaman Ahlus sunna su suke gaya wa ɗalibansu cewa a duniya in ka cire manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Ko Sayyidina Abubakar haƙƙinsa bai kai na iyayenka a kanka ba. Kuma wannan ita ce gaskiya. Amma malaman bid'a kullum abin da suke nuna wa almajiransu, shehu ya fi uba. Sai ka samu yara suna faɗa da iyayensu, suna girmama shehunnai. Akwai wani yaro da ake bani labari a Kano, tun asuba zai gudu ya tafi gidan shehu yana ɗebo masa ruwa, shi kuma ubansa ya tafi kai kaya kasuwa tun asuba. Uban nasa mai sai da kanwa ne, tun safe yake ɗiban kayan kanwan yana kaiwa kasuwa, shi kuma ya tafi gidan shehu ɗiban ruwa. Aka ce, kai me yasa kake haka? Yace ai shehu ya fi uba. Kaga wannan son zuciya ne. Duk wanda ya ce maka ya fi ubanka, shi ba annabi ba, wallahi ƙarya yake yi. Manzo Allah ne kadai a hadisin Bukhari ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Haƙƙin annabi kam sama yake da haƙƙin kowane mahaluki a duniya a kanka, amma bayan shi kuma sai haƙƙin iyayenka. Kuma in ban da son zuciya, shi shehin ƴaƴansa sun bi shi, to kai kuma ubanka wa zai bi shi? Kai ma ka je ka bi shi, shi kuma ubanka ya tashi a tutar babu. To amma duk da wannan, saboda ƙin Allah za su zo su ce maka wai ƴan izala bakin iyaye ne da su. Yanzu mu nan duk a wajen ƴan bid'a wai mu bakin iyaye ne da mu. Wani ya ce na alheri ba, wani kuma wata rana da na faɗi wannan magana ya ce kai madalla da irin wannan bakin iyaye. In dai iyaye za su yi maka baki ka haddace Qur'ani, su yi maka baki ka san hadisai, su yi maka, to wannan ai madalla da irin wannan bakin. Daman bakin alheri ne. Shi da yake tutiyar cewa iyayen nasa ba su yi masa bakin ba, kuma ya haukace. In an yi magana ya ce zikiri ne. Zikirin da Allah ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, waɗanda suka yi imani zikiri nutsuwa yake ƙara musu. In kana goge riga, in kana zikiri, sai a ga ka daɗa samun nutsuwa, ka daɗa kawo turare, ka daɗa fesawa, ka daɗa karya hula. Ma'ana zikiri yana amfani kenan. Ka daɗa gyara tafiyarka, zikiri yana amfani kenan. Amma kana zikiri ka koma sa riga a baibai, kana zikiri ka daina taje gemunka, kana zikiri ka mai da kanka ya zama kamar na bammali yayi, kana zikiri ka yi riga aljihu gaba baya aljihu, kana zikiri ka haukace. To anya wannan zikirin Allah ne kuwa? Shi dai zikirin Allah da Allah ya faɗa a Qur'ani nutsuwa yake sawa. Manzo Allah shine shugaban masu zikiri, kuma shi yafi kowa nutsuwa a duniya. Da haka duk mutumin da yake zikiri kaga ya burkice, to ba Allah yake kira ba, shedan yake kira, ko kuma shehun ɗariƙarsa. Shi ya firgita shi, shi ya tsorata shi. Dama ya za ka kira fatalwa in ta zo a yi gamuwar za ta yi kyau? Kuma a lokaci guda za su zo suna yin sharri, suna cewa wai ‘yan izala ko ahlus sunna su ne waɗanda suka mayarwa da iyayensu mata. Wai wani ɗan izala ya sai nono jarka biyu ya kai wa babarsa, wai ga ladan nonon da kika shayar da ni. Ya sai jaki ya ba wa babarsa, wai gashi, wai ladan goyon da ta yi masa. Wai fa wannan duk suna yi ne dan mutane su guji sunna, kar su fahimci sunna. To a ƙarshe sai ƙara wa sunna mabiya suke yi, yawa suke. Da ca ake in an zo masallacin ahlus sunna, in an yi sallah biya ake yi. Wani sai ya ce to bari ya zo shi ma a biya shi. Sai ya zo ya sallah, ya ga dai ya samu nutsuwa amma ba a bashi ko sisi ba, gobe sai ya dawo. Daga nan shikenan sai a makale shi.
Allahu Akbar.
Idan ka tambaya ka ce a ina ne aka yi ɗan izala ko ahlus sunna ko ba wahabiye ko ba salafe wanda ya biya babarsa nono ko ya sai mata jaki ladan goyo, in daga Akra ne sai a ce maka a Kumashi ne, in ka je Kumashi sai a ce a'a a Tamale ne, in ka je Tamale haka za su yi ta wasa da kai dan ƙarya ce.
Maƙaryata ne.
Sai a ce maka a'a ba a ma Ghana ba ne, Togo ne. In ka je can ma sai a ce a'a ba Togo ba ne, Benin ne. Daga can sai a ce Najeriya ne. Duk labarin ƙanzan kurege ne, gizo da ƙoƙi. Istikbaran fil ardi wa makru sayyi wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Wai duk suna yin haka ne dan su hana mutane fahimtar sunna. Akwai iyayen da ƴaƴansu suka zama ahlus sunna, aka je aka kai musu suka, su fa ƴan ɗariƙa ne, Aka ce ‘'ya'yanka sun lalace, yanzu sun shiga izala, sun shiga kaza kaza, suna sallar ƙarfe 1, sun tsayar da gemu kamar yadda suke cewa wai na rashin kunya, sun ɗage wando. Iyayen sai su ce to ai in wannan ce izala, in wannan ce sunna, madalla da ita. Kuma mun ba wa dukkanin wani uba mai ‘'ya'ya assignment, ko da uban bid'a ne, in dai a ‘'ya'yanka akwai ahlus sunna, ka faɗi tsakaninka da Allah cikin su wa ya fi maka biyayya, wa ya san haƙƙin iyaye, wa ya san girmama iyaye. Abinda ahlus sunna ba sa yi kuma ba za su yi ba shine ba za su taɓa bautawa wani Allah ba, ba za su taɓa yadda da wani uban da zai sa su su yi shirka ba. Akan shirka ba za su bi kowa ba, domin iyaye duk da girman haƙƙinsu, Allah subhanahu wata'ala ya ja musu layi, ya ce ban da shirka. In suka ce kai shirka, kakkabe su. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Sa'ad dan Abi Waqqas, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a wani kaulin aka ce Mus'ab ibn Umair ne, lokacin da ya musulunta mahaifiyarsa ta ce to ko ka bar addinin Muhammadu ko kuma zan daina ci da sha, in daina shiga inuwa, in mutu da baƙin cikinka, don in bar maka abun gori a duniya a ce mahaifiyarka ta mutu da baƙin cikinka. Sai ce to shikenan. Kwana ɗaya bata ci abinci ba, kwana na biyu bata ci ba, bata shiga inuwa ba, ta fara suma. Aka zo aka gaya masa, sai zo ya ce ya umma, ya baba, ya mama, wannan addinin da na shiga ba zan fita ba. Ki rinka cin abincinki, ki rinka shan abin shanki, ki shiga inuwarki. Amma idan kin ce ba za ki ba, to wallahi ki sani in kina da rai 100 ma yana fita sai dai ya ƙare fita, amma ni ba zan daina wannan addinin ba. To shine sanadiyar waɗannan ayoyi suka sauka. Allah yana jinjina masa. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Duk da mun ce abu iyaye, amma banda idan suka ce ai shirka, banda idan suka ce a saba wa Allah, domin sawun giwa ya take na raƙumi. Haƙƙin Allah gaba yake da haƙƙin iyaye. To shine Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda suka komo zuwa gare ni. Ma'ana cikin mu'amala da iyaye, Allah ya ba mu kyakkyawan abun misali cikin annabawa. Ga Annabi Ibrahim nan, mahaifinsa ba musulmi bane, mushriki ne, mai bautar gunki ne. Amma Ibrahim ya ba shi haƙƙinsa na uba, kuma bai yadda ya biye masa cikin saɓon Allah ba. Wajaje da dama Allah ya ta gaya mana irin wa'azin da Ibrahim ya ce wa mahaifinsa da irin tattaunawar da ta gudana tsakaninsu. To haka ake so. Mana ko da mahaifinka yana kan ɓata, to fa yana da haƙƙin ka bi shi, yana da haƙƙin ka kyautata masa. Abin da kawai bai da haƙƙi shine kada ya sa ka ka saɓa wa Allah. Kada mahaifinka ya ce wani gemun nan na rashin kunya ni ban aje ba, kai ma je ka cire. A'a, Allah ne ya ce, Annabi ne ya ce, ba abin iyaye a irin wannan. Kar mahaifinka ya ce wandan nan naka sauke shi sai ya ja ƙasa. A'a, sai ka rarrashe shi, ka bashi haƙuri, ka ce baba wannan Allah ne ya ce. Kuma iyaye da za su gane su bar ƴaƴansu su bi Allah, shi yake sa shi kuma Allah ya sa ƴaƴan su bi su. Saboda shi ka'idar Allah, in ka girmama shi to sai ya sa kai ma a girmama ka. Amma matuƙar uba zai wulaƙanta Allah, to ƴaƴansa ba za su taɓa girmama shi ba, don shi ma bai girmama na gaba da shi ba. ‘Ya'yan uwa masu albarka, wani zai iya cewa to ai shi yanzu ba shi da iyaye, sun mutu, har yanzu yana da haƙƙi ko suna da haƙƙi a kansa? Ƙwarai suna da haƙƙi a kanka. Haƙƙin iyaye na a kyautata musu baya sauka ko ya ƙare don sun rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a hadisin Abdullahi dan Umar ya ce inna min abarral birri silatul waladi ahla wuddi abi. Yana daga nagartar ɗa bayan mutuwar mahaifinsa ko mahaifiyarsa ya ci gaba da sada zumuncin ƴan uwansu. Abdullahi dan Umar ya kasance idan yana zaune yana karantar da ilimi, Wani mutumin ƙauye yakan shigo garin Madina ya kawo kayan siyarwa. Ba ƙauye ne, yakan zo jigari jigari, amma sai aka ga idan ya shigo, Abdullahi ɗan Umar sai ya tashi, sai ya je ya taro shi, ya girmama shi, ya cire rawaninsa ya ɗaura masa. To shine wata rana almajiran Abdullahi ɗan Umar suke ce masa, me yasa kake wannan ba ƙauyen haka? Mutumin ƙauye in ka bashi ɗan ruwan sanyi ma ai ya ishe shi. Sai ya ce, a'a, Annabi ya ce inna min abarril birri silatul waladi ahli waddi abi. Yana daga nagartar ɗa na ƙwarai ya rinka sada zumuncin masoyan babansa har idan baban baya nan. Yace wannan baban yaron ba wai fa yaron ba ne, inna aba hadha kana wuddan li Umar, baban wannan abokin Umar ne, shi yasa yake masa haka. Kaga dan abokin babansa, to ina kuma ga abokin baban. Yana daga cikin abin da aka jarabce mu da shi a ƙarshen zamani, rashin girmama ƴan uwan iyaye, musamman in iyayen sun rasu. Sai ka ji yaro yana cewa, to ai baban su wane ne, ni ba babana ba ne. Ma'ana wan ubansa shi ba ubansa ba ne, ƙanin ubansa shi ba ubansa ba ne, yar uwarsa ita ba uwarsa bace, ƙanwar uwarsa ita ba uwarsa bace. A'a, alkhalatu bi manzilati al-um. Yar uwa ko ƙanwar uwa kamar uwa take. In mahaifiyarka tace Allah ya maka albarka, daidai yake da ƙanwarta ma tace Allah ya maka albarka. In ƙanwar mahaifiyarka tace wani Allah ya tsine ma, daidai yake da uwarka ce ta tsine ma. Duk ɗaya ne. Duk abin da kake wa mahaifiyarka in ba ta nan, ka yi wa ƙanwarta ko yarta, za ka samu ladan irin na mahaifiyarka 100%. To haka mahaifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da Abbas baffansa, ya ce alam ta'lamu anna ammar rajuli sinu abihi. Lokacin da Annabi ya tura Khalid ibn al-Walid ya je ya karɓo zakka, da ya zo wajen Abbas ibn Abdul Muttalib, sai Abbas ya hana, bai bayar ba. Sai Khalid ya dawo ya kawo ƙara, Umar kai ya kawo ƙara wajen Annabi, ya ce Abbas ya hana zakka. Sai ya ce, kai Umar, baka san baffan mutum daidai da ubansa yake ba? In yau da mahaifina yana nan, ai ni zan biya masa. Kuma ka je wajen mahaifina ka ce zaka karɓi zakka? Da haka in ta Abbas ce, a zo wajena a karɓa. To da haka mu yi hattara wajen girmama iyayenmu da ƴan uwansu bayan rasuwarsu, da abokansu, da duk waɗanda muka san ma'abuta zumuncinsu. Rayuwarmu za ta yi albarka, rayuwarmu za ta yi haske. Wannan shine mafi girman dukkanin kyawawan ɗabi'u. Domin idan Allah zai faɗi kyawawan ɗabi'u, yakan fara lissafi ne da kyautatawa iyaye. Da haka kyautatawa iyaye yana da matuƙar muhimmanci, kuma ƙa'ida ce a addini, kama tudinu tudanu. Duk wanda yake so shi ma ɗansa ya bi shi, to shi ma ya bi iyayensa. Birru aba'akum tabarrukum abna'ukum. Ku bi iyayenku, ƴaƴanku ma sai su yi muku biyayya. Duk da cewa ba wai duk wanda kaga ƴaƴansa sun fanɗare masa ana nufin shi ma bai bi iyayensa ba ne, a'a, akwai jarrabawa. Allah yakan jarraba mutane da ƴaƴansu. Ko ka bi iyayenka, kai kuma ƴaƴanka in Allah ya jarrabce ka sai su ki binka, wannan ababin jarrabawa. Amma a asali mafi yawancin wanda suka bi iyayensu su ma za a bi su. In mace ce ta bi uwarta, ita ma za a bi ta, ƴaƴanta za su bi ta. In mace ce ta bi mijinta, ita ma ƴaƴanta za su bi ta, za su girmama ta. In namiji ne ya bi iyayensa, shi ma ƴaƴansa za su bi shi, matansa za su bi shi, iyalinsa za su girmama shi, zai rayu cikin albarka. Ya ƴan uwa, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u shine faɗar gaskiya da kuma gujewa ƙarya, wanda shi ma yana daga cikin abin da aka yi mana tsokaci a kansa a wa'azin da ya gabata, wanda kuma a kansa zan tsaya saboda lokaci. Allah ya kawo mu wani lokaci da ƙarya ta yi sauƙi saboda ƙalubalen zamani. Kai ka ce a musulunci babu hadisai da ayoyin Ƙur'ani da suka hana ƙarya. Ubangiji ya tsine wa maƙaryata, thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, wailun yawma idhil lil mukazzibin, wailun yawma idhil lil mukazzibin, gashi nan da yawa a Qur'ani. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a hadisin da aka karanta mana, iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar. Ku kiyayi ƙarya, ƙarya tana kaiwa zuwa ga fajirci. Fajirci shine ƙeƙashewar zuciya, ya zama kowane laifi zaka iya. In dai ka saba ƙarya, zuciyarka sai ta bushe, kowane fasikanci ma zaka iya. Kuma manzo Allah ya ce wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya tun yana jin ba daɗi, amma sai ta kama shi ta shiga jikinsa ya saba da ita, hatta yuktaba inda Allah kazzaba, Har ya zama a wajen Allah ma an rubuta shi cikin list ɗin maƙaryata, kawai maƙaryaci ne shi. To abin da yasa na ɗauki magana akan ƙarya, saboda an yi mana magana akan ta, kuma don in faɗaɗa ta, saboda akwai ƙalubalenta a yanzu. Cikin abubuwan da suka taimaka mana a yau wajen yaɗuwar ƙarya, ba babba ba yaro, ba namiji ba mace, ba ƴaƴa ba iyaye, shine wayar hannu. Wayar hannu ta koya mana ƙarya. Yanzu nan za a yi maka waya, kana Tetegun, sai ka ce ai ina ma Najeriya, ni ban shigo ba. Ko ba haka ba? Ga fake life, rayuwar ƙarya. Saboda a waya akwai filter, akwai Snapchat. Kai ba fari ba ta mai da kai fari, ke ba fara ba ta mai da ke fara. Kuma ana haɗuwa ta wannan hanyar. Wani ta hanyar waya ya haɗu da matar da zai aura, a wayar ya ganta kamar wata hurul ini, duk abin da yake so a mace ta haɗa. Amma nan ko bai san ba haka ba ne. To da haka mu sani cewa samuwar wayar hannu da yaɗuwar ƙarya ta sanadiyyarta a cikinmu ba zai fata shi ayoyin Ƙur'ani da suka hana ƙarya ba, ba zai fata shi hadisai da suka hana ƙarya ba. Kar ka ɗauka ƙaryar waya ba ƙarya ba ce, ƙarya ce. Kar ka ɗauka ƙarya ta Snapchat a kyautata halittarka ba ƙarya ba ce, ƙarya ce, yaudara ce. Da haka abin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙatar mu da mu kasance masu gaskiya. A dukkanin mu'amalar duniya in aka sa gaskiya to ana wanyewa lafiya, kuma Allah yana shiga ya yi wa abin albarka. Amma duk wata mu'amala da ka sani in aka sa ƙarya da yaudara a cikinta to Allah fita yake. Duk abin da Allah ya fita daga cikinsa to ƙarshe sai an watse, an yi baran-baran, dutse hannun riga. Kullu shay'in la lillah akhiruhu inna lillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Abbas cikin Bukhari da Muslim, ya ce albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Sai ce fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Manzo Allah yana so ya ba mu ka'ida a cikin mu'amaloli na rayuwa, sai ce albayyani, mai siye da mai siyarwa, bil khiyari, suna da damar su yi ko su fasa ciniki, malam ya tafarraka, matuƙar ba su rabu ba daga wajen da aka kulla cinikin. Sai ce fa in sadaka wa bayyana, idan mai siye da mai siyarwa ko dukkan wani abokin mu'amala da ɗan uwansa suka yi wa juna gaskiya, suka fito suka faɗi keke da keke, in akwai aibi a bayyana, ba ɓoye-ɓoye, ba kumbiya-kumbiya, to burika lahuma fi bai'ihima, za a sa albarka a gare su cikin cinikayyarsu ko cikin dukkan wata mu'amalarsu. Saurayi ne ya zo zai nemi aure, bai yi ƙarya ba, za a yi sa'a, za a samu albarka. Budurwa ce za a aure ta, bata yi ƙarya ba, bata yi canje-canjen kamanni ba, aka aure ta a yanayin da take, to Allah zai yi albarka, za a zauna lafiya. Amma manzo Allah ya ce wa in katama wa kadhaba, wa in kadhaba wa katama, in suka yi wa juna ƙarya, kowa ya ɓoye aibin kayansa, to muhiqat barakatu bai'ihima, za a shafe albarkar mu'amala, ba za a wanye lafiya ba. Yana daga cikin abubuwan da yake haifar mana da matsaloli yau a cikin dukkan mu'amalolinmu wannan ƙaryar. Kowa so yake sai ya ha'inci dan uwansa, kowa so yake sai ya yaudari dan uwansa, kowa so yake sai ya yi ƙarya an yarda da shi, ya nuna yadda yake ba haka yake ba, saɓanin zahirinsa. Ma'ana irin abin da 'yan zamani suke cewa fake life, duk muna fake life. To da haka ya 'yan uwa mu dawo cikin hayyacinmu. Ƙarya tana mai da al'umma baya, ƙarya tana zubar da mutunci, ƙarya sifa ce ta kafirai. Shi yasa ya tabbata a hadisi annabi ya ce mumini yana komai na zunubi amma baya ƙarya. Mumini baya ƙarya. Domin Allah ya ce inna ma yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah wa ulaika humul kadhibun. Kadai masu kirkira ƙarya su ne waɗanda ba su yi imani da ayoyin Allah ba, waɗannan su ne tantagaryen maƙaryata. To idan kaga musulmi yana ƙarya to akwai matsala a imaninsa, bai cika sifar imani ba. Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka tsare mana harasanmu daga ƙarya, ka tsare mana idandunanmu daga ha'inci, ka tsare mana Zuciyarmu daga munafurci, domin kai ka san maha'inciyar zuciya ko maha'inciyar idaniya, kuma ka san abin da zukata suke boyewa. اللهم احفظ ألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، وقلوبنا من النفاق، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.